Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da littafin Zinatu Matar Gwamna, wallafar ne Bashir Yahuza Malumfashi, kuma a yanzu haka nake tare da ku a wannan lokaci. A baya mun tsaya daidai inda aka ce hamɗin motar Safa mai ɗaukar ɗalibai ne ya farkar da Zinatu daga wannan dogon tunanin da take yi. Nan da nan ta miƙe tsaye ta yi sassarfa zuwa bakin ƙofar motar, inda ɗalibai suka yi dandazo ana turereniya, kowa na son shiga ciki. Da ƙyar ta kutsa kanta cikin rukuninsu ta shiga, ta samu kujera ta zauna, sai kwalejin Hassan Usman Katsina. Yanzu kuma za mu ci gaba, ku biyo mu. Babi na biyu. Tsaye ta ƙiƙam kamar wacce ta haɗe ta ɓarya, Zinatu ta share sama da awa ɗaya a bakin wani kwalbati da ke kusa da ƙofar shiga kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Motar makarantar da ke jira domin ta shiga zuwa cikin garin Katsina, amma gashi ta gaji da tsayuwa, babu mota balle alamarta. Ko ɗazu da ta kammala amso takardunta da kafar ta taka zuwa bakin ƙofar makarantar. Tafiya ce kuwa mai 'yar tazara, musamman ga ɗiya mace 'yar zamani irinta. Amma ya za ta yi da wuta, in ji kishiyar ƙonanniya. To ga dare, ga dara kuma ga dare ya yi, yanzu ga shi na kammala makarantar gaba da sakandare, na kuma samu sakamako mai kyau, amma baba ya hana ni aikin gwamnati. To ya zan yi da kaina? Kuma ga shi har yanzu Allah bai kawo mani mijin aure ba. Zinatu ce ta fara maganar zuci ita kaɗai, wannan kuwa bai rasa nasaba da yanayin da take ciki, domin kuwa kamar yadda ta riya a ranta idan ta kammala makaranta aikin gwamnati take son kamawa, tana sha'awar aikin koyarwa ko kuma aikin gidan rediyo. Dalili kenan ma ya sanya ta zaɓi kwas ɗin dubarar koyar da harshen Hausa a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Ina ma a ce baba zai amince mani da in yi aiki? Ta ci gaba da sake-saken zuci kamar yadda ta faro da farko. Ai kuwa da na ji daɗi, da sai in riƙa taimakawa iyayena da abin masarufi, da sai in hutar da su da hidindimin yau da kullum. Haka kuma da sai in saya wa kaina kayan aure na zamani, da sai, da sai, da sai. Malama, cikin gari za ki je ne? A gabanta wani matashi ne ya tsaya da wata ƙaramar motar zamani mai ƙofa ɗaya. Saurayin nan ya daɗe tsawon kimanin minti 5 yana kallonta, amma Zinatu ba ta ankara da shi ba. Tunanin take yi ne ya ɗauke mata hankali har sai da ya gaji da tsayuwa ya kai ga yin magana. A wannan tsayuwa da ya yi, saurayin nan ya yi wa Zinatu kyakkyawan kallo. Nan take ya gane cewa ita yarinya ce da Allah ya wa ƙira mai fasali. Yanayin ƙirar jikinta yanayi ne mai tada hankalin duk wani ɗa namiji, ɗan bana bakwai irinsa. Baya ga kasancewarta mace mai madaidaicin tsawo, ita ba tsamararra ba ce, mace ce mai kaurin jiki na kadaran kada. Allah ya ba ta manyan idanu kuma farare, waɗanda gira ta yi wa gizo a sama, gira kuma mai yalwa da sarki. Tana da yalwar gashin kai wanda ta ɗaure ƙasansa da roba. Da yake saurayin nan kallon ƙwalama ya mata, sai da ya kalli kuturinta. Nan ma ya same ta mai cikar halitta, domin kuwa ya ankara da yadda ƙafafuwanta ke dire a ƙasa, suna kama ƙasa sosai. Kuturinta faffaɗa ne, ga kuma yadda ɗoyanta suka zama masu kauri suka turo bayanta. Abinda kawai bai samu sani ba daga Zinatu ita ce muryarta. Da zai samu jin muryarta, lallai da ya samu damar gama alƙalancin da ya fara yi a kanta. Na'am, cikin gari nake son zuwa, har yanzu motar makaranta ba ta fito ba. Cikin wata zazzaƙa murya mai cike da laushi tare da natsuwa, Zinatu take wannan maganar. Murya kuwa ta ƙara kiɗa saurayin nan mai mota. Kuma da yake idanuwansa ƙyam suke kan fuskarta, ya yi katarin ganin motsin bakinta yayin take furta kalaman nata. Nan kuwa ya ci karo da wushirar bakinta. Al'amarin ya ƙara da gunzuma shi, domin yana son kyakkyawar mace mai wushirya. To bismillah, shigo mu tafi, ni ma cikin gari za ni. Ya ambata haka a lokacin da ya duko da hannu ta cikin motar ya buɗe mata ƙofa.
Ita kuwa ta shiga gaban motar ta rufe, sannan suka kama tafiya. Yaya sunan malamar? Cikin murmushi mai jan hankali ya yi mata wannan tambayar. Rabin hankalinsa na bisa titi, rabi kuma yana sake-saken zuci kan wannan yarinya, kamar kuma yadda yake satar kallonta da wutsiyar ido. Ita kuwa Zinatu ta lura da wasu abubuwa kaɗan game da wannan mutum. Na farko, ta ankara cewa ya haɗu, kuma ga alama yana zaune ne a unguwar ma'aikata da ke garin Ɓatagarawa. A yadda ta riƙa jin ƙanshin turare yana tashi daga suturarsa, nan ta gane cewa ƙila bai daɗe da fitowa daga wanka ba. Komai da ake ciki, ita ma ya burge ta, kuma ya fara ta da kabarar haramar yaƙar zuciyarta. Sunana Zinatu, lafiya kake mana tambaya haka kamar wani ɗan jarida? Sai da ta shaƙe murya sannan ta faɗi haka, shi kuwa saurayin nan ya ƙyalƙyace da dariya, ya sake taka totur, maleji ya nuna yana gudun kilomita 80 awa ɗaya. Annashuwa ce ta kama shi ganin cewa ya fara samun abin da yake so. Amma dai kina da basira sosai, tashi guda har kin gano aikina, ni kuwa cikakken ɗan jarida ne, ina aiki da gidan rediyon jihar Katsina, sunana Mamman Abu Mamman. Ya faɗi haka yayin da ya wago suka haɗa ido, ta yi masa murmushi da alamar tana ɗan jin kunya, shi kuwa ya ci gaba da cewa, amma sunanki yana da daɗi, Zinatu, kamar wata zinariya. Ya ƙyalƙyace da dariya kamar wanda aka yi albishir da aljanna. Na gode da koɗawar da kake mani, Allah sa ba zolaya ta kake ba, in ji Zinatu. Amma ina sha'awar 'yan jarida da aikinsu, musamman ma masu aiki ɓangaren rediyo da talabijin. Saboda suna ba da lift ga kyawawan ɗaliban makaranta irin ki ko? Ya sake ɓallewa da dariya, inda ita ma bata ankara ba ta samu kanta cikin taya shi dariyar. Kai, lalle wannan mutum ɗan barkwanci ne, gashi da sakin fuska. Tunanin da ta yi kenan cikin ƙanƙanin lokaci bayan sun samu kansu cikin shiru na bazata. Daidai lokacin ne kuma suka kawo bakin babbar tashar motar Katsina, don haka sai Mamman ya mai da hankali ga hanya, saboda wurin caɓewa yake da motoci da kuma mutane da ke tafiya a ƙasa. Uwa uba kuma ga 'yan acaɓa da ke kara kaina bisa hanyar. Bayan sun wuce nan ne sai suka ci gaba da tattaunawarsu. Cikin wannan ƙanƙanuwar tafiya ce suka shaƙu da juna, amma babu wanda ya nuna wa ɗaya haka a sarari. Yanzu wajen aiki zan je, amma dai yana da kyau in kai ki har ƙofar gidanku domin riƙa zuwa mu gaisa. Mamman kenan ya dawo da maganar su bayan ya kammala shan kwanar hawa titin IBB. Wani irin aiki kuma da ƙarfe 4 maraice haka? Irin aikin namu kenan na 'yan jarida, lokacin da mutane ke tasowa daga nasu aikin, mu a lokacin muke shiga cikin namu. Lalle kan aiki zan je, domin idan na je yanzu sai ƙarfe 12 na dare zan tashi. Ina ganin ma kamar na makara, amma duk da haka zan ɓata lokaci in kai ki gida, alabashi daga nan na wuce, in ji Mamman. Gaskiya na gode, amma ina ganin ka aje ni na ida ƙasa kawai, kada ka makara. Kada ki damu, sai na kai ki gida. Ko ba ki son in ga gidan naku ne? Ba haka ba ne, a yadda ka taimaka mani haka, mai zai hana in nuna maka gidanmu? Kawai dai ina jin tsoron babana ne, zai yi mani faɗa muddin ya ganni cikin mota da wani. To babu komai, ki bari sai in aje ki daga nesa kaɗan, alabashi ko daga nan sai ki nuna mana gidan. Ya dai matsa lamba, ita kuwa ta amince da haka, ta shaida masa cewa Saulawa take zaune. Ai kuwa akwai abokin aikina da ke zaune a unguwar taku, ko kin san shi? Kana nufin Mudi Salisu? Ai mutum ko ba unguwarmu yake ba ya san shi, muddin dai yana sauraron tashar ku ta gidan rediyo. Maƙwabcinmu ne ma shi. Shegen bisa, ai da yake ɗan wasan barkwanci ne a filinmu na wasan kwaikwayo, yana burge jama'a sosai. Ashe ki ce na ɗaura akuyata a gindin magarya kenan. Ban gane ba, baka cewa gindin kurna ka ɗaura akuyar taka? Kuma wace ce kuma akuyar? Suka bushe da dariya gaba ɗaya. Ya dai kai ta har gida, da za su rabu ya kawo ₦500 ya miƙa mata. Ta tuɓure cewa ba za ta amsa ba.
Shi ko ya matsa mata sai ta amsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mai mai da hannun baiwa sai shaiɗan. Don haka bari in gani, idan dai ke ba shaidaniya ba ce, ya kamata ki amsa. Mamman na faɗin haka kuma yana ‘yar dariya mai kama da murmushi. To, na gode ƙwarai da gaske, sai wani lokacin kuma. Haka ta gaya masa lokacin da ya gama ribas da motar, ta ɗaga masa hannu. Ta kama hanya zuwa zauren gidansu cike da murna, tana saƙe-saƙen zuci game da wannan mutum da ya kama mata zuciya. Da yake daga inda ya aje ta zuwa gidan nasu babu wata tazara mai nisa, har ta kawo bakin zauren amma bata lura ba. Daga kai da za ta yi domin shiga zauren sai ta yi arba da babanta ya yi ƙiƙam a hanya yana ta kallonta. Nan take ta ruɗe, domin kuwa ta tabbata ya ganta tare da mai motar nan. Cikin ɓarin baki ta gaishe shi, shi kuwa ya riƙe ƙugu kawai yana kallonta, hannunsa ɗaya a jikin ƙofar zauren, ya kuwa ki amsa mata gaisuwar. Masu saurare, yau ma anan za mu ɗiga aya a wannan mashahurin littafi na Zinatu Matar Gwamna, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye masu armashi a tashar nan tamu ta YouTube ta Taskar Gizago.